Da Isra'ila ta mamaye kudancin Lebanon, ba za ta iya lalata dukkan makaman Hezbollah ba. Wani babban jami'in tsaro daga ƙasar Isra'ila ya bayyana wani batu mai tayar da hankali game da rikicin da ke ci gaba a yankin Gabas ta Tsakiya. Rahoton ya nuna cewa ko da Isra'ila ta samu nasarar mamaye dukkan kudancin ƙasar Lebanon, hakan ba zai wadatar ba wajen lalata dukkan makaman ƙungiyar Hezbollah, sai dai idan an samu wata babbar matsayar siyasa tsakanin ɓangarorin da ke rikici. Wannan bayani dai ya fito ne daga wani tushe na tsaro na Isra'ila wanda kafar yaɗa labarai ta Kan ta rawaito, inda aka bayyana cewa ko da mun mamaye dukkan kudancin Lebanon kamar yadda wasu ke shawara, wannan matakai ba za su iya kawar da dukkan makaman Hezbollah ba. Wannan magana na zuwa ne a daidai lokacin da ake ci gaba da musayar wuta tsakanin sojojin Isra'ila da mayaƙan Hezbollah a yankin iyakan Lebanon da Isra'ila. Masana harkokin tsaro na ganin cewa wannan rikici ba kawai na soja bane kaɗai, har ma yana da matuƙar alaƙa da siyasa, diflomasiya da kuma yarjejeniyoyin da ba a cimma ba na tsawon lokaci. Wasu na gargaɗin cewa idan ba a samu mafita ta siyasa ba, rikicin na iya ci gaba da ƙaruwa maimakon ya ragu, duk da yawan hare-hare ko mamaye ƙasa. A yanzu haka hankalin duniya ya karkata ga abin da zai biyo baya, musamman ganin yadda ɓangarorin biyu ke ci gaba da nuna ƙarfi ba tare da sassauci ba. Rahoton ya fito ne daga Middle East Monitor, wanda ke ci gaba da bibiyar halin da ake ciki a yankin. Allah ka taimaki Musulunci da Musulmai.